من بعده إنه كان حليما غفورا. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم. فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا. استكبارا في الأرض ومكر السيئ ولا يهيق المكر السيئ إلا بأهله. فهل ينظرون إلا سنة الأولين؟ فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا. ولو يواخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى. فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 5 ga watan Ramadan, hijira ta 1437, daidai da 10 ga watan 6 shekara ta 2016. Za mu fassara farkon Suratul Tauba har zuwa aya ta 16 a yau insha Allah ta'ala. Wannan karatu yana ɗauke da bayani akan yanda ake warware alkawari da kafirai. Al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisi a kitabu tafsir al-Qur'an a inda yake fassara suratul Hashr, dalilin da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da suratul Hashr, hadisi na 4600, hadisin Sa'id ibn Jubair. Sa'id ibn Jubair ya ce qultu li ibn Abbas, na tambayi Abdullah ibn Abbas. Sa'id ibn Jubair tabi'i ne. Yace na tambayi Abdullah ibn Abbas, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, game da suratul Tauba. Qala, sai Abdullah ibn Abbas ya ce at-taubatu hiya al-fadhiha. Ai suratul Tauba ita ce surar da ake kiranta mai fallasa. Suratul Tauba ita ce surar da ake kiranta mai fallasa. Ma zalat tanzilu, bai gushe ba lokacin da Allah ya saukar da suratul Tauba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ana ta saukar da ayoyi wa minhum wa minhum wa minhum. Abdullah bin Abbas ya ce hatta bannu annaha lan tubqiya ahadan minhum. Sai da munafikai gaba ɗaya suka yi tsammani kafin a gama saukar da suratul Tauba babu sauran munafiki da Allah zai ɓoye al'amarinsa. Domin a lokacin da suratul Tauba ta sauko tana ta bayani game da siffofin munafikai, in ji Abdullah bin Abbas, shi yasa ya kira ta da suna hiyal fadiha. Kuntu, sai nace suratul Anfal fa? Qala, sai ya ce nazalat fi Badr. Ita suratul Anfal ta sauka ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a bayan an gama yaƙin Badar. Qala, sai ya ce kuntu suratul Hashr, suratul Hashr fa? Qala, sai Abdullah bin Abbas ya ce nazalat fi Bani Nadir. Suratul Hashr ta sauko ne game da bayani akan Yahudawan Banu Nadir. To wannan shine hadisin da yafi inganta game da wato sunaye da suka tabbata game da ita wannan sura ta suratu Bara'a. Ana kiranta suratu Bara'a, akan kira ta suratu Tauba. Abin da ya inganta shine yadda Abdullah ibn Abbas ya kira ta da suna Al-Fadiha, wato sura mai fallasa. Abin da yasa aka ce tana da fallasa saboda tana magana ne game da halayen kafirai da halayen munafikai da halayen Ahlul kitabi. Wato sura ce da ta ƙunshi bayani game da dukkan nau'ukan kafirai. Don haka da ta tashi magana game da munafikai sai da ta yi bayanin siffofi guda 22. Siffan munafikai daban-daban sai da ta kawo guda 22. Abinda Abdullahi bin Abbas yake cewa Allah maɗaukaki misali ya ce wa minhum man ahada Allah wa minhum man yarmizuka fi sadaqati wa minhum alladhina yu'zuna an-nabiyya. Suna nan wa minhum wa minhum. Allah maɗaukaki yana ta bayanin siffofin munafikai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falizalika summiyat suratul Fadiha. Saboda haka yasa ake kiranta sura mai fallasa, kamar yadda ya zo a cikin tafsirin al-Imam Qurtubi, al-Jami'u li Ahkam al-Qur'an, mujallad na 8 shafi na 61. Babu shakka suratul Tauba tana kama da suratul Anfal ayoyi da dama. Ita suratul Tauba gaba ɗayanta tun daga farko har ƙarshe magana take akan jihadi. In ka lura suratul Anfal da muka gama karantawa ita ma tana magana ne akan jihadi. Saboda haka yasa surorin suke da kamanni. Al-Imam Shawkani a littafin Nailul Awtar a juz'i na 2 shafi na 215 ya ce wala khilafa annaha ayatun fi asna'i suratul Naml. Game da basmala, malaman sunna sun yi ittifaki akan cewa basmala aya ce da ta zo a suratul Naml.
Wala khilafa fi isbatiha khattan fi awail suwar fil mushaf. Duk malaman sunna sun yarda kowace sura kafin a rubuta ta sai an mata basmala, illa fi awwali surati Tauba. Malaman sunna kaf sun yi ittifaqi suratu Tauba ba a yi mata basmala, babu basmala. Haka nan ta zo daga manzon Allah. Kuma wannan yana gwada maka musulunci al'amari ne na Allah shi kadai, ba gwaninta, babu gwaninta. Abinda Allah ya ce a yi shi za a yi, abinda Allah maɗaukaki bai ce a yi ba to dole a tsaya ba a yin komai. Surorin nan na Alkur'ani kowace sura ta zo da basmala. Limamu Shaukani ya ce duk malaman sunna sun yarda da wannan, amma ban da suratu Tauba. Akwai hadisin da ya zo cikin Sunan Tirmidhi, yana kitabu tafsirin Qur'an, babu wa min surati Tauba. Al-Imam Tirmidhi shi ma akwai wurin da ya ware yana bayani game da suratu Tauba, kamar yadda al-Imam Bukhari shi ma yayi. Haka nan hadisin yana Sunan Abi Dawud. Wato Abdullah bin Abbas, ka san yaro ne ƙarami zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi tambaya ga Sayyidina Usman bin Affan, Allah ya kara masa yarda. Sayyidina Usman shi yasa aka rubuta Qur'ani wuri guda a zamaninsa, aka hada Alqur'ani aka rarraba sassan duniya. Abdullah bin Abbas ya tambayi Sayyidina Usman, ma hamalakum an amadtum ila al-anfal wa hiya min al-masani? Yace ma Sayyidina Usman, me yasa a lokacin da kuka zo rubuta Alqur'ani kuka ɗauki suratul Anfali? Suratul Anfali ko tana cikin matsakaitan surori, matsakaitan surori su ake kira almasani, kuka kawo ta ga Bara'a wa hiya min almi'in, tana daga cikin surori da ke da ayoyi sama da 100, saboda haka tana cikin dogayen surori. Faqarrantum bainakuma, sai kuka hada tsakanin su, ga suratul Anfal ga suratul Tauba. Wa lam taktubu bainahuma satran Bismillahir rahmanir rahim. Abdullahi bin Abbas ya ce ba ku rubuta safara ta basmala ba yanda aka saba rubutawa a farkon kowace sura. Me yasa? Abdullahi bin Abbas yake tambaye Sayyidina Usman, Allah ya kara musu yarda gaba ɗayan su. Sayyidina Usman shine shugaban musulmi a wannan zamani. Shine shugaban musulmai a wannan zamani wanda ya sa aka rubuta Alqur'ani, wanda ya tabbata yana daga cikin falalarsa har zuwa tashin kiyama. Domin duk inda ka tafi a duniya ka sani Alqur'ani guda ne. Wannan aiki ne Sayyidina Usman, Allah ya kara masa yarda. To Abdullahi ibn Abbas yana tambayansa, tunda ku ne kuka rubuta Alqur'anin nan, ya aka yi kuka ɗauki suratul Anfal da take da matsakaicin tsawo, kuka kawo ta a tsakanin suratul A'raf da Bara'a, ku kawo ta tsakanin dogayen surori, sannan kuma ba ku sa basmala ba tsakani? Ma hamalakum ala zalika? Abdullahi bin Abbas ya ce me yasa kuka yi haka? Abdullahi bin Abbas mun sani masanin Alqur'ani ne. فقال عثمان، سيدنا عثمان يتي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم مما يأتي عليه الزمان وهو تنزل عليه السور ذوات العدد. النبي صلى الله عليه وسلم الله يكن سوكا masa da surori daban-daban. Lokacin da Allah ya saukar da kowace sura, fa kana idza nazala alaihi shay'u da'a ba'd man kana yaktubu. Manzon Allah yana da sakatarori waɗanda suke rubuta mar wahayi. Idan Allah ya aiko wata sura, manzon Allah yana da sakatarori waɗanda yake kira su rubuta wannan sako da Allah maɗaukaki ya kawo. Sai na Usman ya ce idan Allah maɗaukaki ya saukar da wata sura ko ya kawo surori da dama, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiran waɗanda ke rubuta Alqur'ani, fa yaqulu, sai ya ce ba'u ha'ula'il ayati fi suwar allati yuzkaru fiha kaza wa kaza. Manzo Allah zai ce kun ga ayoyin nan, ku saka su a suran nan da ake cewa kaza da kaza. Wato kaga ashe Alqur'ani ba sakowa yayi a jere haka ba, la, sakowa yayi a daddatse. Misali, ana iya saukar da wani yanki na suratu Ali Imran, ba a saukar da ƙarshe ba kuma a kawo wata sura. Saboda haka idan ci gaban suratu Ali Imran ya sauko, sai manzo Allah ya ce ku sa ta a wuri kaza da kaza, kuma sai su sa. Wanda shi ke gwada maka Alqur'ani maganar Allah ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan Allah ya saukar da sura ko ayoyi, yakan kira waɗanda ke rubuta mai wahayi ya ce ga wuraren da za ku aje.
Wa idza nazalat alaihi al-aya fa yaqulu da'u hadhihi al-aya fi surati allati yuzkaru fiha kaza wa kaza. Idan wata aya ta sauko, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku aje wannan aya a surar da ake cewa kaza da kaza. Kaga ya kwatanta musu kuma sun sani, saboda haka sai su dora akan inda aka tsaya a wancan sura. To sai na Usman ya ce haka aka yi ta yi, kuma haka duk Alqur'ani ya sauko. Wa kanat al-anfal min awail ma unzilat bil Madina. Sai na Usman ya ce suratul Anfal tana cikin farkon surorin da suka sauko a garin Madina, saboda an yi yaƙin Badar a shekara ta biyu ne bayan hijira, shekara ta biyu. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna Madina shekara 11, ya rasu a hijira ta shekara 11 sallallahu alaihi wasallam. Amma yaƙin Badar an yi shi ne a farkon zuwansa a shekara ta biyu. To tunda an saukar da suratul Anfal a lokacin yaƙin Badar ne, kaga suratul Anfal tana cikin farkon surori waɗanda aka saukar da su a garin Madina. Wa kanat Bara'a, ita kuma suratu Bara'a fa ana kiranta Bara'a kamar yadda Sayyidina Usman ya kira ta, akan kira ta suratul Tauba kamar yadda kuma Abdullah bin Abbas ya kira ta Al-Fadhiha, sura mai tonon asiri. Wato suratu Bara'a min akhiril Qur'an, Sayyidina Usman ya ce tana cikin surorin da aka saukar wa Annabi a ƙarshen rayuwarsa. Suratu Bara'a ta zo ne a ƙarshen rayuwar manzon Allah, amma suratul Anfal fa ta zo a farkon hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba su da dangantaka, jama'a na babu kusanci tsakaninsu. Ta ina aka samu kusanci? Wa kanat qissatuha shabihatun bi qissatiha. Sai na Usman ya ce abin da yasa aka kawo su su kusa saboda labarin su yana kamanni da juna, kuma gaskiya ne, domin in ka tashi ƙirga ayoyin suratul Anfal waɗanda suke kama da ayoyin suratul Tauba zaka samu suna da yawa. Ci gaba ne na magana da ake a suratul Anfal ya zo a cikin suratul Tauba. To saboda suna da kamanni, sai na Usman ya ce fa zanantu annaha minha, ni a tamani na suratul Tauba ci gaban suratul Anfal ne, tunda suratul Anfal ce ta fara sauka sai aka fara sa ta a sama, tunda ta sauka ga manzon Allah a hijira ta shekara, hijira tana shekara 2, kaga ita ce farkon sauka. Suratul Tauba ita ce ƙarshen sauka. Saboda haka sai Sayyidina Usman ya ce ku fara rubuta suratul Anfal sannan ku dora da suratul Tauba, saboda bayanin cikin su duk yana da kamanni. Sai na Usman ya ce abin da yasa na yi haka, qubida Rasulullah, Allah ya amshi ran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa lam yubayyin lana annaha minha. Manzon Allah bai gaya mana cewa suratul Anfali da suratul Tauba sura ɗaya ne ba. Manzon Allah bai gaya mana ba. To ni idan na haɗa su sun zama sura guda, na yi ƙari ma addinin Allah. Manzon Allah ya tabbatar mana suratul Anfal daban, suratul Tauba ma daban, amma har Allah ya amshi ransa bai gaya mana cewa sura guda ce ba. Fa min ajli zalika qarantu bainahuma, saboda haka sai na kawo na gwama tsakanin su, wato na haɗa su, amma na kawo wannan bayan wannan. Walam aktub bainahuma satrun, ni ko ban rubuta sadaran bas bismillahir rahmanir rahim ba, ban rubuta bismillah a tsakani ba, amma kowa ya sani ba sura guda ba ne. Don haka Sayyidina Usman bai sa basmala ba. Me yasa? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba sa basmala din ba. Saboda da manzon Allah ya nuna musu surori ne guda guda guda, sura biyu ne, to babu shakka za su sa basmala. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi bayani game da su hakan ba, saboda haka Sayyidina Usman bai sa ba. Anan abinda za ka lura, inda a zamanin mu ne, inda a zamanin yanzu ne, ce malam duka surorin nan gashi an sa basmala, wannan malam ya manta ne, sai ka dora kawai ko? Kawai sai ka ce ai malam mantuwa yi, Allah ya gafarta mishi, sai ka dora basmala. Sai na Usman bai yi ba. Hadisin yana sunan Tirmidhi, kuma al-Imam Tirmidhi ya ce hadha hadisun sahih hasanun sahihun. Al-Imam Abu Dawud ya ruwaito hadisin Abdullah bin Abbas ɗin nan, tambayar da yama Sayyidina Usman yana kitabu salati babu man jahara biha. Al-Imam al-Hakim ya inganta hadisin a cikin al-Mustadrak, yana kitabu tafsir surat at-Tauba, da tambayar da al-Imam al-Hakim ya a cikin al-Mustadrak, lima lam tuktab fi bara'ata Bismillahir rahmanir rahim. Al-imam al-hakim sunan babin kenan, don me yasa ba a yi ma suratul tauba basmala ba? Ya kawo hadisi na 2285, yayi magana ya ce hadisin ya inganta. In ka duba fatawar lajna mujallar shafin 225, wato maluma da dama sun inganta wannan hadisin, duk da cewa Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya raunana hadisin. In ka duba Da'ifu Sunan Tirmidhi hadisi na 386. Abinda Sayyidina Usman ya faɗa gaskiya ne, abinda Sayyidina Usman ya faɗa haka ne. Duk mutumin da ya lura da suratul Anfal da suratul Tauba zai ga suna da alaka. Misali, ƙarshen magana da ta zo a suratul Anfal magana ne akan warware alkawari tsakanin manzo da kafirai. Aya ta 58, wa imma takhafunna min qaumin khiyana fanbiz ilaihim ala sawa inna Allaha la yuhibbul kha'inin. Ya zama farkon suratul Tauba al'amari ne game da alkawari tsakanin musulmai da kafirai. Kaga akwai alaka. Ibn Kathir ya yi magana game da dalilin wato lokacin da ita wannan sura ta sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya tafsirinsa juz'i na 3 shafi na 403 ya ba da labarin yadda al'ada take. Mun gabatar da wannan bayani a baya. Yana cewa kanat al-arabu ma ada quraishan la yatufuna bil baiti fi thiyabihim allati labisuha. Asali larabawa in dai ba quraishawa ba ne, idan sun taho dawafin Ka'aba to ba za su yi dawafi da kayan da ke jikinsu ba, ba za su yi dawafin Ka'aba da kayan da ke jikinsu ba, sai dai Qurayshawa kadai suke da ikon su yi dawafin Ka'aba da kayan jikinsu. Ya ta'awwaluna fi zalika annahum la yatufuna fi thiyabin asaw Allah fiha. Wai tawilin su shine bai kamata su yi dawafi da suturar da ya zama sun taɓa saba ma Allah da shi ba. Al'ada ce ta larabawa gaba ɗaya, wanda ke yin dawafi da suturan jikinsa shine kawai ba Quraishi. Wa kanat Quraish wa humul humsu yatufuna fi thiyabihim, amma Qurayshawa suna dawafi a tufafinsu banda sauran larabawa. Wa man a'arahu ahmasi thawban tafa fihi. Idan kana son ka yi dawafi akan da tufa, to sai dai ba Quraishi ya baka aron kayansa, idan ka sa sai ka yi dawafi. To ya ce wa min ma'ahu thawbun jadidun tafin fihi thumma yulqihi fala yatamallakuhu ahadun. Idan mutum ya zama yayi dawafi da wani kaya, to zai jefar da kayan nan, babu wani wanda zai mallake shi, saboda kayan wato ya zama najasa, ba za a sake sashi ba idan an yi dawafi da shi. Ibn Kasir ya yi magana game da wannan al'ada ta larabawa yadda suke dawafi a zamanin jahiliya. Yace idan mata ne, wa rubbama kanat imra'a fatatufu uryana, mace tsirara take dawafin Ka'aba, tsirara, fa taj'alu ala farjiha shay'an yasurhu ba'd ash-shay. Za ta ɗauko ɗan wani abu ne kawai da za ta rufe al'auran ta ɗan kaɗan, shi ma ba zai rufe mata al'auran gaba ɗaya ba. Za ta kara dai wani abu a gabanta tana ɗawafi. Wannan al'ada ce tasu a zamanin jahiliya. Ka san al'adu suna nan daban-daban, wasu al'adunsu in ka gani sai kai ta mamaki. To larabawa suna da irin wannan al'ada mara kyau. Wa aksaru ma kana nisa'u yatufna uratan bil layli, amma in dare ne fa to gaba ɗaya mata tsirara suke tawafi, tsirara suke tawafi. Wa kana hadha shay'an qad ibtada'uhu min tilqa'i anfusihim. Asali dama akwai dawafi, akwai aikin haji, akwai umra a zamanin da, saboda addinin Annabi Ibrahim alaihi salam ana umra a zamanin da, a zamanin jahiliya tun kafin manzon Allah ya zo. Amma waɗannan al'adu sun yi ƙari ne cikin asali addinin da Annabi Ismail alaihi salam ya karantar da su. Saboda haka wannan kirkira suka yi, wa taba'u fihi aba'ahum, suka bi iyayensu game da irin waɗannan al'adu. Wa ya'taqiduna anna fi'la aba'ihim mustanidun ila amrin min Allah wa shar'in. Abinda suke gani, tunda har sun tashi sun tarar da iyayensu suna irin waɗannan al'adu, to ai iyayensu ba za su yi wani abu haka kawai ba. Wannan abin da iyayensu suka yi yana da alaka, wato yana da alaka da wata shari'a. Saboda haka su a tunaninsu ba wai shirme ne ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Allah ya bashi manzanci ya zauna garin Makka har shekara 13, yana ganin su suna waɗannan al'adu bai hana su ba. Don ne? Saboda a lokacin idan ya hana su zai samu matsala.
Ba yadda za a yi a hana su, don haka sai ya ƙyale su. Bai tashi hana su ba sai da manzon Allah ya hijira ya dawo Madina, sai da aka tafi yaƙin Tabuka aka dawo shekara ta 9. Kaga saura shekara 2 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, sai Allah ya saukar da suratul Tauba. Da suratul Tauba dama tana tattaro miyagun al'adu, tana bayani game da munanan halaye, sannan ta yi tsawatarwa a kai. Don haka suratul Tauba ya zama ta ƙunshi hani game da abin da larabawan nan suke aikatawa. Ibn Kasir ya ce wa awwal hadhihi sura nazala ala rasulillahi lamma raja'a min ghazwati Tabuka. Farkon suratul Tauba ya sauko ga manzon Allah ne a lokacin da ya dawo daga yaƙin Tabuk. Ya dawo daga yaƙin Tabuka, manzon Allah ya yi himmar zai tafi aikin haji, ya yi yunkurin zai je aikin haji. Ka duba tun da ya hijira ya dawo Madina bai je aikin haji ba. Yana so ya aikin haji, wannan hajin wanda shine zai kasance abin koyi ga dukkan musulmai. Ibn Kathir yake summa zakara annal mushrikeena yahburuna amakum hadha al-mawsim. Sai manzon Allah ya tuna cewa ai kafirai har yanzu fa suna irin wannan aikin hajin nasu ala adatihim, wancan al'ada da suka saba a zo a yi ibada tsirara suna nan suna yi. Wa annahu yatufuna bil baiti uratan fa kariha mukhalatatahum. Sai manzon Allah ya ji kyamar shi ma ya tafi aikin haji da waɗannan kafirai, su suna yi tsirara ga al'adu, shi kuma ya zo yana yin nashi. Manzon Allah sai ya ji kyamar haka, sai ya tura sayyidina Abubakar As-Siddiq ya tafi a matsayin wato amirul hajji alal amiran alal hajji tilka sana. Sayyidina Abubakar shine amirul hajji, jagoran alhazai a wannan shekara ta 9. Wannan kafin ayoyin da suka sauko li yuqima lin-nasi manasikakum, saboda sayyidina Abubakar ya zama jagora ya nuna wa mutane yadda za su yi wato ai ibada ta aikin haji. A littafin al-Bidaya wa Nihaya, Ibn Kasir ya ce fa ba'asa Ababakarin amiran alal hajji min sanati 9. Manzon Allah ya tura sayyidina Abubakar amirul hajji shekara ta 9, shi ba zai je ba saboda baya son ya haɗu da kafirai da irin wannan al'adun nasu. Li yuqima lil muslimina hajjahum wa ahlu shirki ala manazilihim fi min hajjihim lam yusaddu ba'du anil baiti, ba a riga an hana kafirai zuwa ainihin aikin haji ba. To ya zama wannan haji da za a yi mahaɗa ce, kusan duk kabilun Larabawa suna zuwa aikin haji. Don haka ashe wuri ne da ya kamata a isar da sako. Bayan sayyidina Abubakar ya riga ya fita, sai ga suratul Tauba ta sauko. Yani falamma kharaja Abubakarin mimman ma'ahu min almuslimina wa fasala 'anil Madina, inji Ibn Kathir. Sayyidina Abubakar ya riga ya bar Madina. Anzalallahu ala azza wa jalla hadhihi al-ayat, sai Allah ya saukar da ayoyi na farkon suratul Tauba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai Allah maɗaukaki ya ce bara'atun min Allah wa rasulihi.
براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين.
Bara'atun min Allah wa rasulihi, wato ma'ana hazihi bara'atun min Allah, wannan barranta ne, wato wannan sako na barranta ne daga Allah, bi ma'ana qad bari Allah ta'ala wa rasuluhu, da Allah da manzonsa. A cikin wannan sako ana gaya muku sun barranta ilal ladina ahadtum minal mushrikin, ga waɗanda kuka kulla alkawari na zaman lafiya, waɗannan kafiran, alkawarin nan ya zo ƙarshe. Don haka sako ne Allah Maɗaukaki ya saukar zuwa ga ainihin musulmai. Sai Allah Maɗaukaki ya ce fasihu fil ardi.
فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
Fasihu fil ardi, an ba ku dama ku yi walwala a ƙasa, kuna da dama ku shiga ko ina a ƙasar Larabawa arba'ata ashhurin, amma tsawon watanni 4. An ba ku dama tsawon watanni 4. Alƙawura da aka kulla ba za a warware su nan take ba, an ba ku, an muku jinkirin wata 4 daga nan zuwa lokacin. Wato abin da Allah ke cewa cikin saƙon nan, qul lahum sihu fil ardi, ka gaya musu ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku yi walwalarku a cikin ƙasa, kuna da damar shawagi ko ina.
Domin surar ta sauko ga annabi a watan Shawwal. Watan Shawwal an ba su watanni 4, kaga Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja, Al-Muharram, watanni 4 kenan. An ba ku watanni 4, duk abin da za ku yi ku yi, amma alkawari da aka kulla da ku ya riga ya kare. Waɗannan kafirai ne waɗanda ainihin alamomi suka nuna sun ci amanan alkawari wanda aka kulla tsakaninsu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafiran da suka ci amanan alkawura na zaman lafiya da aka yi su ne waɗanda Allah ya ba su wannan jinkiri, an jinkirta musu zuwa wata 4, amma duk wani alkawari da aka kulla yanzu an warware. Wa alamu annakum ghayru mu'jizillah, ku sani ku ba za ku gagare Allah ba, ba za ku gagare Allah ba, duk da cewa an ba ku wata 4, kar ku ɗauka akwai inda za ku je ku buya. Wa anna Allah mukhzil kafirina, Allah yayi alkawari sai ya kunyata kafirai. Kafirai sai sun ji kunya, kuma haka ne, tunda yanzu ƙasar Larabawa babu sauran kafiri, kaga kafirci ya kau, babu shi. Allah ya saukar da ayoyi guda 40 ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bara'atun min Allah wa rasulihi ila allazina ahadtum min al-mushrikin fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa'lamu annakum ghayru mu'jizillah wa anna Allah mukhzil kafirin. Sai da aka kai aya ta 40, wa azanu min Allah wa rasulihi
Wa azanu min Allah wa rasulihi ila an-nas yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikin wa rasuluhu fa in tubtum fa huwa khairun lakum وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Wato tun daga farkon suratu Tauba Allah maɗaukaki ya saukar da ayoyi guda 40, wato shine zuwa ga wa azanun min Allah wa rasulihi ila nas, sanarwa ne, yekuwa ne daga Allah da manzonsa zuwa gawa, zuwa ga mutane. Yaushe za a yi sanarwan? Yawmal hajjil akbar, a rana mafi girma na aikin haji, domin akwai ranaku da ake aikin haji, to ranar da tafi girma ita ce ake kira yawmul hajjil akbar. Ranar za a yi sanarwa ga duniya. Me za a sanar musu? Annallaha bari'un minal mushrikeena wa rasuluhu. Allah da manzonsa sun barranta ga kafirai. Kun ga ashe musulunci bai yadda ka warware alkawarin zaman lafiya da kafiri a ɓoye ba, babu nuku-nuku, a fili ake. Dama can kun kulla alkawari, to idan za a rabu za a rabu ne, duniya ta san an rabu. Saboda babu musulmi bayi da siffan munafinci, musulmi bayi da siffa na ha'inci, kamar yadda Allah madaukake ya faɗa mana a suratul Anfal da ya wuce. Allah baya son masu ha'inci. Don haka idan za a sanar da cewa an warware alkawari na zaman lafiya, ina ya kamata a sanar? A ina ya kamata a sanar? Shi abin ya zo daidai aikin haji. Sai na Abubakar kuma ya riga ya fita, ya tafi Makka. Sai manzon Allah ya kira Sayyidina Ali, Ali bin Abi Talib, ya karanta masa waɗannan ayoyi guda 40, ya ce ga saƙon Allah zuwa ga mutane. Yaushe za a faɗa musu wannan saƙon? Yawmul hajjil akbar, rana mafi girma na aikin hajji, ranar da duniya ta haɗu, duk larabawa suna nan na kowane sashi, sai a karanta musu saƙon Allah maɗaukaki. Kaga magana ta ƙare. Saboda haka kowa zai koma yankin su da tabbaci da sani akan cewar yanzu babu alkawarin zaman lafiya tsakanin shi da musulmai. Kowa zai koma da wannan sani. To musulunci haka yake, musulunci baya munafinci. Idan za a kulla alkawari ana kullawa ne a sane, idan za a warware ana warware ta ne a sane. Sayyidina Ali ya kama hanya, yana tare da wasu waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su, wanda akwai Abu Huraira tare da su. Ya kama hanya ya tafi Makka, ya tarar da Sayyidina Abubakar. Fa arsala Aliyan liyudrika Aba Bakr, wa kana fi tilka al-hajja tabi'an li Abi Bakr fi imaratihi al-amma fi iqamati rukn al-islam al-ijtima'i al-ami. Ibn Kathir ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Sayyidina Ali bin Abi Talib ya je tarar da Sayyidina Abubakar. To kar ka ɗauka an zo an samu shugabanni biyu a wannan aikin hajjin, a'a, ai dama can Sayyidina Abubakar shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaba ya zama amirul hajji.
Jagoran aikin haji. Don haka dama aikin da zai yana nan, saboda haka yana nan yana gudanar da jagorancinsa, amma aikin Sayyiduna Ali fa shine sanar da saƙon Allah zuwa ga mutane. Don haka idan ana tafiya aka isa wani zango, hatta kana Abubakar yu'ayyinu lahu alwaqt alladhi yuballighu zalika. Sayyidina Abubakar shi yake zaba ma Sayyidina Ali lokacin da yafi dacewa ya gaya wa mutane wannan sako na Allah. Ya ce ma Sayyidina Ali, ya Ali, qum fa balligh risalata rasulillah. Ya kai Sayyidina Ali, ka tashi ka isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Zaid bin Yufai'in ya ce sa'altu Aliyan, na taɓa tambayan Sayyidina Ali, bi ayyi shay'in bu'ista, menene saƙon da aka tura ka da shi, menene summary ɗinsa? Ayoyi ne ga sunan guda 40, amma menene ainihi a dunkule saƙon abubuwan da ya kunsa? Sayyidina Ali ya ce abubuwa guda huɗu ne. Saƙon ya ƙunshi abubuwa guda huɗu. Na ɗaya, la yadkhulul jannata illa nafsun mu'mina. Babu wani mai shiga aljanna sai rai mai imani. A gaya ma duniya kowa ya sani. Saboda haka idan mutum ma yana rudan kansa zai shiga aljanna a irin wannan aqida tashi ta bata, ya sani manzon Allah ya ce babu mai shiga aljanna sai rai mai imani. Wannan abu na farko kenan. Na biyu, la yatufu bil baiti uryanun. Daga shekarar bana kada wani ya sake dawafin Ka'aba tsirara. Wannan sako ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na uku, wala yajtami'u muslimun wa mushrikun ba'da amihim hadha fil Hajj. Daga shekarar bana ba a sake haɗuwa musulmai da kafirai a yi aikin hajji a lokaci guda. Aikin hajji na musulmai ne zalla. Daga shekarar bana kar wani kafiri ya sake tunanin zai zo aikin hajji. Na huɗu, wa man kana lahu ahadun fa ahduhu ila muddatihi. A gaya ma duniya wanda ke da alkawarin zaman lafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, alkawarinsa yana nan zuwa ga ainihin ajalinsa, ba a canza ba. Idan dama can kayi alkawari, to alkawarin kana nan. Wa man lam yakun ma'ahu lahu ahadun, wanda ko bai da alkawari fa, wanda babu alkawari tsakaninsa da Annabi, ko kuma wanda ya zama akwai alkawari amma ya lalace, fa arba'atu ashhurin, an bashi wata 4 ya san yanda zai yi ko dai ya bar kasa. Hadisin yana Sahihu Sunan Nasa'i, hadisi na 3153. Akwai riwaya ta Abu Huraira wanda ya ce ba'athani Abu Bakar as-Siddiq fil hajja allati amarahu alaiha Rasulullah qabla hajjatil wada. Hajjin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shugabantar da Sayyidina Abubakar ya zama amirul hajji a wannan hajjin. Abu Huraira ya ce Sayyidina Abubakar ya aike ni nima fi rahtin yu'adhdhinuna fi an-nas yawm an-nahari, a ranar sallah, wanda shi yake fassara mana yawmul hajjil akbar shine yawmun nahari, ranar 10 ga watan Zulhijja. Wannan ita ce rana mafi girma daga cikin ranakun aikin hajji, domin a ranar ne Sayyidina Abubakar ya tura ni tare da jama'ar da suke yekuwa da sanar da ainihin saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba Sayyidina Ali kadai ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Sayyidina Ali ne ya isar da saƙon. To isar da wannan sako sai an samu mataimaka, saboda haka Sayyidina Abubakar ya zaɓi waɗanda za su tafi tare da Sayyidina Ali suna isarwa wato ga jama'a wannan sako da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko. La yahujju ba'da al'ami mushrikun, bayan shekarar bana kada wani kafiri ya ce zai zo aikin haji. Wala ya tsofu bi baiti uryan, bayan shekarar bana, bayan wannan lokaci kada wani ya sake zuwa ya dawafin Ka'aba yana tsirara. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisin 870. Abu Huraira ya ce fa azzana ma'ana Aliyun, Sayyidina Ali yana tare da mu, shi ma yana sanarwa, muna sanarwa fi ahli Mina, ga mutane da suke Mina, saboda ranar 10 ga wata. Abin da yasa ake kiran ranar 10 ga wata yawmul hajjil akbar, rana ce wato da ake zuwa a yi jifa. Bayan an yi jifa a yi yanka, idan an yanka dabba a yi aski, a je dawafi, a dawo kuma a kwana Mina. Ayyukan suna da yawa, ayyukan suna da yawa, don haka yasa Allah madaukake ya kira shi da suna yawmul hajjil akbar. Abu Hurairah ya ce muna tare da Sayyidina Ali yawman nahari, muka ya karantar da Bara'a, wato suratu Bara'a, suratu Tauba, Allah ya hujja ba'da al'ami mushrikun wala yatufanna bil baiti uryan. Wata riwaya Abu Hurairah ya ce kuntu ma'a Aliyin hina ba'athahu Rasulullah.
Na kasance ina tare da Sayyidina Ali a lokacin da manzon Allah ya aiko shi ila ahli Makka bi bara'a. Wato ina tare da Sayyidina Ali lokacin aka haɗa mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo mu, Sayyidina Ali ya tafi Makka da saƙon suratu Bara'a. Fa kunna nunadi, muka kasance muna yekuwa, muna sanarwa, innahu la yadkhulul jannata illa mu'min, babu mai shiga aljanna sai mumini, wala yatufu bil baiti uryan, kada wani ya sake dawafin Ka'aba yana tsirara, wa man kana bainahu wa bain rasulillahi ahdun fa inna ajlahu aw amadahu ila arba'ati ashhurin. Wanda ke da alkawari, to alkawarin sa an jinkirta shi ga watanni 4. Fa idza mabatil arba'atul ashhuri, idan watanni 4 sun wuce, fa inna Allaha bari'un minal mushrikin wa rasuluhu. To fa Allah ya barranta game da alkawarin da aka kulla da mushrikai, haka nan manzo shi ma ya barranta game da wannan alkawari. Wala yahujju hadhal baita ba'da al'ami mushrikun, bayan shekarar bana kada wani kafiri ya sake zuwa aikin haji. Hadisin yana Musnad al-Imam Ahmad da Sunan Nasa'i. Al-Imam Muslim ya kawo hadisin, wanda shi yasa al-Imam Nawawi ga sharhu sahihi Muslim, juz'i na 9 shafin 116, yana magana game da saƙon da Allah ya aika, saƙon da Allah ya saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ya tura Sayyidina Ali. Ya dace da cewar inda Allah madaukake yake cewa innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjidal haram ba'da amihim haza. Kaga saƙon Sayyidina Ali ya dace da ayar Alqur'ani, Suratul Tauba aya ta 28. Allah madaukake ya ce mushrikai najasa ne, kafirai najasa ne, fala yaqrabul masjidal harama, kada su sake kusantar masallacin Ka'aba ba'da amihim haza, a bayan wannan shekara. So kaga kenan Allah tabaraka wata'ala ya haramta makafirai kusantar Ka'aba. Allah da kansa ya haramta, kuma sannan manzon Allah ya tura Sayyidina Ali da wannan sako. Sayyidina Ali yana cewa la yahujju ba'da al'ami mushrikun, bayan shekarar bana kada wani kafiri ya ce zai aikin haji, saboda aikin haji ana yin sa ne a ainihin ƙasar Makka. To Allah maɗaukaki ya haramta ma kafiri kusantar Ka'aba. Shine al-Imam an-Nawawi ya ce wal murad bil masjid al-haram ha huna al-haram kulluhu, ba ɗakin Ka'aba kadai ba, haramin Makka baki ɗayanta haramun ne kafiri ya shiga, haramun ne kafiri ya shiga haramin Makka. Wato garin Makka yana da harami, daga wannan daga farkon haramin nan an haramta ma kowane kafiri shiga har zuwa ƙarshen sa. Fala yumakkanu mushrikun min dukhulil harami bi hali. Al-Imam an-Nawawi ya ce baya taba halatta a sake a ƙyale kafiri ya shiga ƙasar Makka, haramun ne, saboda aya ta Alqur'ani suratul Tauba aya ta 28, ga kuma hadisin Sayyidina Ali wanda manzon Allah ya tura shi da shi da wasu sahabbai suka isar da wannan sako ga kafirai a wannan lokaci. Hatta law ja'a fi risalatin aw amrin muhimmin, al-Imam an-Nawawi ya ce kai saboda wannan dalili da a ce kafiri zai zo da wani sako daga wata ƙasa, misali a ce wani babban mutum shugaban wata ƙasa na kafirai ya turo sako zuwa ga ainihin musulmai, to idan wannan ɗan sako ya iso Makka, la yumakkanu min ad-dukhuli, ba za a ba shi damar ya shiga ƙasar Makka ba. Bal yakhruju ilaihi man yaqbi amran muta'alliqa bihi, za a turo wani daga cikin garin Makka ya zo kan iyakan harami. Shi wannan da ya zo da sako daga wani kafiri a nan zai tsaya a karɓi saƙon ya koma, amma ba zai shiga ƙasan ba. Walau da kala khufyatan, da a ce kafiri zai shiga ƙasar Makka a ɓoye, wa mariba ya yi rashin lafiya, wa mata ya mutu, a je a binne shi, to hukuncin da malamai suka yi akai shine nubisha wa ukhrija min al-harami, dole sai an tona kabarin an fitar da kasusuwan wato kasusuwansa daga ainihin harami, saboda Allah maɗaukaki ya riga ya haramta, manzonsa ya haramta. Kaga kenan Makka ta samu hukunci wanda ya zo da a cikin ayar Alqur'ani da kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa adhanun min Allah wa rasulihi ila an-nasi yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikeen wa rasuluhu. Sanarwa daga Allah da manzonsa ila nasi zuwa ga mutane, Yawmal hajjil akbar, ranar aikin haji mafi girma, ranar aikin haji mafi girma, wanda shine fahimtar akasarin malaman sunna. Akwai saɓani akai, akwai waɗanda suke ganin ranar Arfa ita ce ranar yawmul hajjil akbar, amma al-Imam an-Nawawi ya ce al-Imam Malik da al-Imam Shafi'i wal jumhur, akasarin malaman sunna suna cewa huwa yawmun nahri, ranar 10 ga watan Zulhijja shine yawmul hajjil akbari. Anna Allah bari'un minal mushrikin wa rasuluhu, lalle Allah mai barranta ne ga kafirai, wa rasuluhu bari'un minal mushrikina, shi ma manzonsa mai barranta ne daga kafirai. Fa in tubtum fa huwa khairul lakum, in kun tuba to tuban da shi fi alkhairi gare ku. Wa in tawallaytum, in kuwa kuka juya baya fa fa'alamu annakum ghayru mu'jizillah, ku sani ba za ku gagari Allah ba. Wa bashiril ladzina kafaru bi azabin alim, kayi albishir ga waɗanda suka kafirce akwai wata azaba mai radadi da take jira su. Allah ka tsare mu. Me Allah yake gaba?
إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين.
Illa allazina ahadtum min al-mushrikin, sai dai waɗanda kuka kulla alkawari na zaman lafiya da su, wato daga cikin kafirai din, summa lam yanqusukum shay'an, ba su rage muku komai daga alkawarin da suka kulla ba. Kaga ashe ba kowane kafiri ne aka yi watsi da alkawarinsa ba. Allah maɗaukaki ya ce kafiran da aka kulla alkawarin zaman lafiya da su ba su rage wani abu na alkawarin da suka yi ba, walam yuzahiru alaikum ahadan, ba su taimaka ma wani wanda ya yaƙe ku ba, ba su taimaka ma wani wanda ya yaƙe ku ba, saboda daga baya kafirai sun yi haɗin wato kai suka yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yasa aka kawo saƙon nan na watsi da alkawarin da aka kulla da waɗanda suka taimaka ma waɗanda suka yaƙi manzon Allah. To waɗanda kuka yi alkawari da su ba su rage komai na alkawarin ba, ba su taimaka wa maƙiyanku a wajen yaƙar ku ba, fa atimmu ilaihim ahadahum, sai ku cika musu alkawarin su ila muddatihim, zuwa ga ainihin lokacin da kuka ɗiba musu. Wa in kanat akthara min arba'ati ashhurin, ko da a ce alkawarin ya fi wata 4, wannan ba laifi ba ne. Idan da ya zama an yi alkawari da wasu mutane ba su rage komai ba, ba su taimaka wa maƙiyan musulmi ba, to wannan alkawari yana nan, Allah maɗaukaki bai warware shi ba. Kaga fa azina Allah subhanahu li nabiyhi fi naqbi ahdi man khafa. Allah maɗaukaki yayi izini ga manzo ya warware alkawarin wanda ya ci amana. Wa amara bil wafa'i liman baqiya ala ahdihi ila muddatihi. Amma kafirin da bai ci amanar manzon Allah ba fa, wanda aka yi alkawarin zaman lafiya da shi, shi wannan alkawarinsa yana nan. Allah maɗaukaki ya umarni ga manzon Allah ya tabbatar da alkawarinsa. Sai Allah maɗaukaki ya ce inna Allah yuhibbul muttaqin, lalle Allah yana son masu kiyaye dokoki. Allah yana son masu kiyaye dokoki. Me yake gaba?
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم وحصروهم وقعدوا لهم كل مرصد. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم.
Fa idan salaka al-ashhurul hurum, idan watanni masu alfarma suka wuce, idan sun shige, idan salaka, idan sun wuce waɗannan watanni guda huɗu daga watan Shawwal zuwa watan Al-Muharram, faqtulul mushrikeena haythu wajadtumuhum, sai ku yaƙi kafirai duk inda kuka same su, waɗannan kafirai da aka warware alkawari da su. Wa khuzuhum wa hasuruhum, ku kama su ku tsare su. Wa qa'udu lahum kullu marsadin, sannan ku tsuguna musu a kowace madakata, duk wata madakata, duk wani hanyar da za ku yi hari ga kafiran nan, Allah maɗaukaki ya ba ku izini, ya ba ku dama, ya halatta muku. Shi yasa ya ce wa qa'udu lahum kullu marsadin, Ku tsuguna musu a kowace madakata. Fa in tabu wa aqamu salata, in sun tuba sun tsaye da sallah, wa atu zakata, sun ba da zakka, fa khallu sabilahum, sai ku fita hanyar su, wato ku ƙyale su. Fa khallu sabilahum, ku fita daga hanyar su. Inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai. Shi yasa Ibnu Kasir yake cewa wannan aya ita ce ake kira ayatu saifi, ayat takobi, domin ayar ita ce take hukunta wani sauƙi da Allah madaukake ya makafirai, yanzu an ɗauke shi. Wannan sauƙi da Allah madaukake ya makafirai a dalilin alkawari da aka kulla da su, wannan sauƙi ya kau, sai waɗanda dama can ba a warware alkawarin da su ba, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa. In ka duba As-Sarimul Maslul yayi magana game da ita wannan aya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in ahadun minal mushriki
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
Wannan aya ita ce take bambanta masallacin Ka'aba da masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan aya ita ta bambanta masallacin Ka'aba da masallacin Madina. Akwai bambancin hurumi tsakanin Ka'aba da kuma tsakanin masallacin Madina. Kaga masallacin Ka'aba mun riga mun karanta inda Allah ke cewa innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha. Wannan aya tana nuna kafiri bai zuwa Ka'aba. Masallacin Ka'aba haramun ne kafiri ya isa gare shi, kuma duk malaman sunna sun yarda da wannan. Amma masallacin Madina fa, ka ji abin da Allah ke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da yake yanzu an warware alkawari da kafirai, wa in ahadun minal mushrikin istajaraka, idan aka samu wani daga cikin kafirai ya nemi tsaronka, ya nemi tsaronka, fa ajirhu, sai ka bashi wannan tsaron. Idan ya nemi ya zo Madina, ka bashi damar izini ya zo Madina. Idan ya zo Madina din ma, hatta yasma'a kalam Allah, ka bashi tsaro har ya iya samun sauraron maganar Allah. To ina ne ko zai ji maganar Allah in ba masallacin Madina ba? Saboda haka manzon Allah, Allah ya ba shi damar ya ƙyale kafiri ya zo masallacinsa saboda ya ji wa'azi. Kaga masallacin Madina kafiri na iya zuwa, amma banda masallacin Makka, wannan Allah maɗaukaki ya haramta. Hatta yasma'a kalam Allah summa ablighu ma'amanahu. Sannan bayan ya ji maganar Allah din, ka isar da shi ma'amintarsa, ma'amintarsa wato ka isar da shi wurin da yake da amana, wurin da yake ganin ya kukuta daga ainihin wato hannun musulmai, wurin da yake ganin ya isa ainihin kasan ƴan uwan shi. Zalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Abin da yasa muka baka wannan dama ka ƙyale kafirai su zo masallacinka don su ji wa'azi, saboda su mutane ne da bu sani ba. Kafirai suna da jahilci. Idan kun hana su zuwa masallaci, ya za a yi su samu ilimin? Allah ya ce saboda ba su da ilimi, shi yasa muka ce idan sun nemi da izininka, sun nemi tsaronka akan su zo masallaci don su ji maganar Allah, to ka ba su wannan tsaro, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma gaskiya ne. Saboda haka in ka dubi rayuwar manzon Allah zaka gani da dama kafirai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsare su ne a masallaci. Idan aka je yaƙi aka samo fursunoni, waɗannan fursunoni ba za a tsare su a bayan gari ba, sai a kawo su kusa da masallaci, sai a tsare cikin masallacin manzon Allah. Suna ganin yadda musulmai ke sallah, suna jin irin hudubar da ake, suna ganin zikirin da ake, suna jin irin wa'azin da ake, sai suna kwatantawa da irin addinin su. To wannan ke sa mutane da dama su musulunta. Akwai misalai da yawa. Wannan shi ake kira al-mu'ahad, kamar da al-Imam Shawkani ya faɗa. Idan kafiri ya nemi zuwa, ya nemi tsaron musulmai dan ya iso garin musulmi ya ji wa'azi, ba laifi ba ne dan an bashi wannan tsaro. Shi ne ake kira al-mu'ahad, kafirin da aka yi alkawari da shi za a bashi tsaro har dai ya shigo ƙasan musulmai dan ya samu wata fa'ida. To shi wannan kafiri haramun ne kisansa, saboda ya riga ya samu alkawari. Bila khilafin baina ahli al-islam, in ji al-Imam Shawkani cikin Nailul Awtar, yana mujallal na 7 shafi na 14. Babu saɓani akan cewa duk kafirin da ya zama akwai alkawari tsakaninsa da musulmai, akwai alkawarin zaman lafiya, Akwai alkawari na tsaro tsakaninsa da musulmi, to wannan kafirin haramun ne a kashe shi. Malaman musulunci gaba ɗaya sun ittifaki a kai. Za ka ga labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, labarai da yawa wanda manzon Allah idan an kawo fursuna sai ya ce aje shi a masallaci. Me dalili? Saboda fassarar wannan aya. Domin Allah maɗaukaki ya karantar da manzonsa, ya ce masa hatta yasma'a kalamallah. A ƙarshen maganan ya ce zalika bi annahum qaumun la ya'lamu. Kaga Annabi ya gane abin da Allah yake nufi. Kafiri yana kafirci ne saboda bai ji maganar Allah ba, saboda yana da jahilci. Inda za a karantar da shi, to ba abin mamaki ba ne musulunta. Kuma haka ne, don haka yasa kake gani kafirai a koda sun yi karatu zaka ga suna musulunta, in dai har da'awa ta isa gare su. Akwai misalai da dama. Misali guda da za mu ba da shine misalin wani daga cikin sarakuna, manyan mutane a zamanin jahiliya, manyan mutane, sarki ne, shugaba ne na Yamama da ake kiransa Sumamatu bin Asali. Sumamatu bin Asal, ra'isu ahlil Yamama. Akwai lokacin da ya kamo hanya zai tafi umra. Ya kamo hanya daga ƙasarsa Yamama zai tafi umra, kafiri ne. Tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yin umra, ana aikin haji, ana yin umra, ana aikin haji. Saboda me? Saboda Annabi Ibrahim da Annabi Ismail su ne waɗanda suka karantar da aikin hajjin nan. Larabawa ko jikokinsu ne. Saboda haka sun tashi sun tarar da iyayensu suna yi, to amma sun gurɓata aikin hajjin da kuma umra ɗin da al'adu da shirka da sauransu. Sumama bin Asal ya bar garin Yamama, ya kamo hanya zai taho Makka. Su kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya tura su sun tafi jihadi. Suna dawowa sai suka yi abin da ake kira riban kafa. Suna tahowa sai ga wannan sarki suka kama shi, ka ce to ai ko da dai ba mu yi nasara ba a yaki, ga wani mun samu. Shikenan suka daure shi, ba su tsaya ko ina ba sai Madina. Hadisin yana Sahihul Bukhari, kitabu salati, babul ittisal idza aslama, wanda al-Imam al-Bukhari ya kawo labarin Sumama saboda ya tabbatar da, wato ya kamata ya tabbatar da hukuncin wato wankar mutumin da ya musulunta. Idan mutum ya musulunta ya kamata ya yi wanka, me asali? Shine ya kawo labarin Sumama saboda ya tabbatar maka idan mutum ya musulunta ya yi wanka yana da asali daga manzon Allah. Ya kawo hadisin a cikin Sahih Bukhari, hadisi na 450, da kuma Sahih Muslim, kitabul jihad wa siyar, babu rabtil asir wa habsihi fil masjid. A tsare kafiri, a daure shi a cikin masallaci, mai hikima? Saboda ya gani, saboda ya ga yadda ake ibada, saboda fassaran wannan aya, hatta yasma'a kalam Allah, zalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Al-Imam Muslim ya kawo hadisin a Sahihu Muslim, hadisi na 1764. Yana littafan tarihi da yawa, kamar misali littafin tarihin Ibn Hisham, Asr Thumama bin Usalin al-Hanafi wa islamuhu. An Abi Huraira, Abu Huraira ya ce lokacin da waɗannan wato mayaka musulmai sahabbai suka kamo Sumama suka zo da shi Madina. Sun taho Madina daga yankin Najd, dama ƙasar Yamama tana wannan yankin. Wa kana fil Muharram sanata 60, abin ya auku a watan Muharram, hijira na da shekara 6, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shekararsa ta 6 a garin Madina. Fa akhadhat rajulan min Bani Halifa. Abu Hurairah ya ce to waɗannan mayaka musulmai suka kamo wani mutum daga cikin kabilar Banu Hanifa, la yash'uruna man huwa, busan wane ne ba, hatta atau bihi Rasulullah, har dai suka zo garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin wannan mutumin sai ya ce atadruna man akhadtum, kun san wanda kuka kamo kuwa? Suka ce ba mu sani ba ya Rasulullah. Sai manzon Allah yake Sumamatu bin Usalin al-Hanafi, wanda kuka kama faɗin nan shine Sumama bin Usalin al-Hanafi, sarki ne. To a nan ka lura da wani abu da manzon Allah ya yi. Sai manzon Allah ya ce ahsinu isarahu, ku kyautata tsaro da za ku yi mai. Saboda a musulunci idan aka samu babban mutum cikin kafirai, shi wannan babban mutumin ana daraja shi. Wannan shine karantarwar manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
A daraja mutumin da ke da daraja ko da yana cikin kafirai, wanda yana cikin dalilin da ya sa Abu Sufyan lokacin da aka yi fathu Makka, manzon Allah ya daraja shi. Akwai misalai da dama wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu. Idan aka ce mutum yana da girma, yana da wata kima, yana da matsayi cikin kafirai, to a bashi wannan girma. Wato abin nufi, ko da a ce za a samu mutum yayi laifi, a ka'idar musulunci idan aka samu babban mutum yayi laifi, manzon Allah ya karantar da mu kada mu wulaƙanta shi, wato a daraja shi, a kyautata masa, kada ya zama an wulaƙanta shi saboda me? Saboda girman da Allah maɗaukaki ya bashi. Musulunci bai yarda babban mutum a wulaƙanta shi ba, domin duk mutumin da ya samu girma to Allah ne ya bashi, Allah ne ya bashi wannan girman. Daga baya idan Allah ya karɓa, ya kamata ka riƙa ganinsa da wannan kyautan da Allah ya masa, kai bai maka ba. Har abada bai kamata a wulaƙanta babban mutum ba. Saboda haka yasa a musulunci kusan duk littafin fiqh da in ka duba zaka ga manzon Allah yana cewa idra'u shubuhati, ku riƙa idra'ul hudud bi shubuhati, ku riƙa kawar da haddi idan an samu shubuha. Idan aka samu shubuha tattare da wani mai laifi, to a kawar da haddi. Bare kuma a ce babban mutum ne, to ya kamata a kau da kai gare shi. Idan ma za a mar hukunci, to a yi mar hukuncin nan wanda ya zama akwai kara tare da shi. Musulunci bai yadda a wulaƙanta manyan mutane ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kyautata tsaron wannan mutum. Na'am, za a tsare shi tun da dai fursuna ne, to amma tun da na gaya muku sarki ne, ku tsare shi, ku yi masa kyakkyawan tsaro. Manzon Allah sai ya koma gida, da ya je wajen matansa sai ya ce ijma'u ma kana indakum min ta'amin, duk abincin da wata take da shi mai kyau ta hada a kai ma wannan sarkin. Kaga dai kafiri ne, amma manzon Allah matansa ya ce su shirya abinci mai kyau a kai ma wannan sarkin saboda ya daraja shi. Wannan ke nuna musulunci addini ne na ƙwarai, ba addini ne na adawa ba. Fa ba'su bihi ilai, manzon Allah ya ce ku aika masa. To tunda ya zama a gidan annabi ma an aika ma wannan mutumin abinci, kaga kuma ai duk sahabbai kowa zai ƙoƙarin ya ga ya kai. Da sai ya zama rige-rige ake wajen kai ma Sumama abinci, gashi kuma yana fursuna kuma yana masallaci. Wa raja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila ahlihi. Akwai taguwa wacce ake tatsan nono ta ana kai mishi, musamman taguwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an yughza alaihi biha wa yurahu. Duk safiya za a tatsi madaranta a kai ma Sumama, da yamma ma a tatsa a kai ma Sumama. Wannan taguwar ta manzon Allah ce. Faja'ala la yaqa'u min Sumama mawqi'an wa ya'tihi Rasulullah. Duk sa'ilin da aka dan samu wani dan lokaci, sai manzon Allah ya zo ya same shi. In ya zo sai ya ce aslim ya Sumama, ya kai Sumama, ka musulunta mana. Ashe kaga akwai hikima wajen kyautata mai da ake. An san kyautata wanda ake ya ja ra'ayinsa, ya samar tunanin musulunci abu ne mai kyau, to amma bai kai yanda zai musuluntan ba. Sai ce iha ya Muhammad, na ji, in taktul taktul zadame, in ka kashe ni to ka je kashe mai jini, ka kashe mutum mai jini. Wa in turidil fida'a, idan ku kana son fansa ne, fasal ma shi ita, duk abin da kaga dama ka tambaya, saboda ni babban mutum ne, ka riga ka sani ko nawa kake so za a biya don in fashi kaina. Idan kuwa zub da jini na ne kake gani, to in ka zubar, ka zubar da mutum, ka zubar da jinin lalle mai jini, saboda babban mutum ne. Idan aka ce an kashe Sumama bin Usalin a garin Madina, ai labari zai yaɗu duniya. Wato sai dai kamar yana cewa manzo, in ma ka kashe ni ko ka tambayi fansa in biya ka, amma dai ba musulunta ba. Sai manzon Allah ya wuce ya ƙyale shi. To amma su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna sha'awar a ce ya ba da fansan, ba sha'awar suke, wato duk da cewa shi ya ce a kashe shi, ba sha'awar su ne su kashe shin ba, tunda baya cikin tsarin musulunci. Wa yaquluna ma nasna'u bi qatl hadha, da jin haka ne suna cewa idan mun kashe wannan, wace riba za mu samu? Amma kaga tunda babban mutum ne, me zai hana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsuga mar kuɗi? Idan kaga idan ya kawo kuɗin koma ma zai samu aiko, tunda yana cika baki yana cewa idan fansa kake so faɗa min za a biya ka. Su suna cewa to tunda yana cika baki da fansa a sa mai kuɗi, ba magana kisa. Manzo Allah sai ya ƙyale shi. Ana nan wata rana sai ya dawo. Da ya dawo ya samu sahabbai sai ya ce atliqu Sumama, ku sake shi. An ga kwanakin da yayi a masallaci sun isa Su ba shi ainihin tarbiyya sun isa ya samu ainihin karatu. Waɗannan kwanaki da ya a masallacin manzon Allah sun ishe shi, saboda haka sai manzon Allah ya ce ku sake shi. Sahabbai suna zuwa sai suka kunce Sumama. Falamma atlaquhu kharaja hatta atal baqi. An kunce shi, ya duba dama hagu, ya ga babu ma mai kallon shi. Yaya? Eh, tafi abin ka mana, ba shikenan ba? Ce a'a, haka nan da sauƙi. Ya tafi ya ga ba wanda ya kula shi, sai da ya tafi har Baqi'a, makabartan Baqi'a akwai rafi bayanta. Fatatahhara, sai yayi wanka. Fa ahsana tuhurahu, ya kyautata wankarsa. Thumma aqbala, sannan sai ya dawo Madina, ya dawo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa ya samu annabi yana zaune a masallaci, sai ya kalmar shahada ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata riwayar aka ce fa marra alaihi nabiyyu yawman, cikin lokutan da manzon Allah kan zo ya tambaye shi, ya ce masa aslim ya Sumama, a cikin waɗannan kwanuka. Wannan wata riwaya ce. An ce lokacin da manzon Allah ya taho gare shi ya ce masa ka musulunta, ya ce masa ka musulunta ya Sumama. A lokacin Sumama ɗin ya yarda akan zai musulunta. Saboda haka sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi ainihin akwai gonar Abu Talha, akwai gona ta Abu Talha, akwai ainihin rafi a gurin, akwai ruwa mai kyau. Fa amarahu an yaktasila faktasala. Manzo Allah ya masa umarni ka je ka yi wanka, sai yayi wanka. Da ya dawo wa salla raka'ataini, ya samu manzo yana zaune a masallaci, yayi sallah raka'a biyu, sahabbai na kallo. Ga sahabbai ga annabi, kowa yana kallon Sumama, gashi yana sallah. Dama yayi kwanaki a masallacin, ya san da kuke ruku'u, sujuda, ya iya komi. Fa qala annabi, sai manzo Allah ya ce laqad hasuna islamu akhikum, kun ga dan uwanku musulunci yayi kyau. Kun ji manzo Allah cewa kun ga dan uwanku, sahabbai sun gane musulmi ne. Wato ba su san da musuluntar tashi ba, domin ya musulunta ne a koye tsakanin shi da manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa umarni ya tafi yayi wanka ya dawo. Wannan shine hujjan al-Imam al-Bukhari akan cewa idan mutum ya musulunta ya kamata a mar umarni yayi wanka. Lokacin da ya dawo ya shiga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallah raka'a biyu. Falamma amsa, da yamma, dan ya musulunta kamar da safe ne, da safe ne aka kunce shi akan ya bar gari, shi kuma ya ki tafiya. Da yamma ta yi, ja'uhu bima kanu ya'tuna bihi min at-ta'ami, sahabbai suka ta kawo mar abincin da aka saba kawowa. Falam yanal minhu illa qalila, amma kadan ya ci kawai, yana ci kadan sai ya koshi. Wa bil likha falam yusib min hilabiha illa yasiran. An kawo mar ainihin madarar taguwar manzo da ake tatsowa, da aka kawo sai ya sha kadan shikenan. A'a, sai sahabbai suka koma ana mamaki, ga abinci nan tare ba wanda yake. Fa ajibal muslimuna min zalika. Manzo Allah sai labari ya iso gare shi, shine yake ce masa sahabbai mimma ta'jabuna, mamakin me kuke yi, mamakin cin abincin mutumin da yake kafiri da safe amma ƙarshen al'amarinsa da yamma musulmi ne. Kaga cin abincinsa da safe lokacin yana kafiri daban ne, amma cin abincinsa da yamma lokacin ya musulunta kuma daban ne. Amin da rajulin akala awwalan nahari fi mi'an kafirin wa akala akhiran nahari fi mi'an muslimin. Manzo Allah ya ce da safe ya ci ne wato da hanji na kafiri, amma kuma da yamma Sumama ya ci abinci ne da hanji na musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal kafira yakulu fi sab'ati am'a'i, saboda shi kafiri yana cin abinci ne a hanji guda bakwai. Wato kafiri in ya tashi cin abinci baya rage komi, sai ya cika ko ina. Wa innal muslima, amma musulmi fa, ya'kulu fi mi'an wahidin, yana cin abinci ne a hanji guda. Lokacin nan sai ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, laqad kana wajhuka abghadal wujuhi ilayya. A da duk duniya ba fuskar da na kyama irin taka ya kai Muhammadu. A da wa laqad asbaha wa huwa ahabbu alwujuhi ilayya. Yanzu gashi an wayi gari duk duniya babu fuskar da na fi so irin taka. A da duk duniya babu addinin da na kyamata fiye da naka ya kai Muhammadu. Yanzu gashi an waye gari duk duniya babu addinin da nake so fiye da naka. A da duk duniya babu ƙasar da na kyamata fiye da taka, yanzu babu inda nake son zama kamar garin nan. Sai ce to ya Rasulullahi, zan tafi umra.
Manzon Allah ya ce je ka. Kaga da ya bar gida da nufin zai je umra yana kafiri, an kamo shi ya zama fursuna, ya zo Madina. Allah ya nufe shi da musulunta, ya ci gaba da wannan niyyar tashi ta umra, amma kuma a matsayin musulmi. Saboda haka yanzu umarar da zai yi ta musulmai ce, ba ta kafirai ba ce. Yana shigowa kwarin Makka sai ya kama tarbiyya ta inda kafirai suke gane bambanci tsakanin musulmi da kafiri. Labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, wannan na musulmi ne. Amma kafirai sai su kara illa sharikan laka, sai dai akwai wani abokin tarayya gare ka, tamlikuhu wa la yamlikuka, kai ka mallake shi bai mallake ka ba. Kaga musulmi yana cewa Allah ba shi da abokin tarayya, su kuma kafirai suna cewa akwai guda ɗaya. To lokacin da Sumama ya shigo sai suka ji tarbiyyarsa irin ta musulmai. Qurayshawa suka ce a'a, lafiya, me ya kawo haka? Aka kama shi har an zo da nufin za a filla kansa, sai ga wani ya hanga da kyau sai ya gane ashe sarki ne. Kai ku ƙyale wannan, shi da sarkin Yamama, kuma duk garin Makka abincinsu yana tahowa ne daga yankin Yamama, saboda mutanen Makka ba su yin noma. Yankin Yamama nan ne ake kawo musu hatsi. Fa kalluhu, saboda haka sai suka sake shi, saboda sun san in sun kashe sarki kuma abinci ya kare. To bayan sun sake shi shine suke bar tambaya irin dai na borin kunya ɗin nan, asa bauta ya Sumama, yanzu kai ma ka fandare, ranka ya daɗe. Fa qala la, ya ce a'a, ni ban fandare ba, walakin ni ittaba'tu khayra dini, sai dai na bi addinin da yafi alkhairi a duniya, wa dina Muhammadin, addinin Annabi Muhammad. Yace kuma barin gaya muku, ba kun ce na fandare ba, wala wallahi la tasilu ilaikum habba min al-yamama, daga yau ba ƙwaya guda da za ta zo garin Makka daga yankin Yamama, hatta ya azana fiha Rasulullahi, sai manzon Allah ya aika min ya yarda. Idan Muhammadu ya aika min ƙasar Yamama ya yarda, to za ku samu lafiya, amma in bai aika ba kuwa ba magana. Sun makaraja ila Yamama, ya gama umarar sai ya fita ya koma Yamama, ba hali wani ya buge shi saboda sarki ne. Yana zuwa Yamama ya ce ma mutanen gari kada wani ya sake aika hatsi garin Makka. Fa mana'ahum an yahmilu ila Makka shay'an. Abin kamar wasa ya zama gaskiya, mutanen Makka yunwa ta kama su. To yanzu ya za mu yi? Sarki ya riga ya alkawari ba zai sake abinci ba sai ya samu sako daga wajen Muhammadu daga Madina. To kuma gashi Annabi Muhammad abokin yaƙin su ne. Fa katabu ila Rasulillahi, suka rubuta wasiƙa zuwa ga Annabi, tunda ba wanda zai yarda yaji. An yi ta yaki tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maimakon wasiƙar a ce muna roƙonka ka yi haƙuri don Allah ka sa baki a bar mana abinci, sai aka yi wasiƙar da dai borin kunya. Innaka ta'amuru bi silatir rahimi, kai Muhammadu kai kace kana umarni a sada zumunci ko? Wa innaka qad qata'ta arhamana, gashi kayanka zumuntan mu. Wa qad qatalta al-aba bi sayfi, iyayenmu ka kashe su da takobi a yaƙin Badar. Wal abna'a, to yanzu ƴaƴanmu ma gashi kana kashe mana su da yunwa bil ju'i. Saboda haka muna so ka sa baki sarkin nan, ka ji ba ku da kuke neman alfarma ko magana mara kyau haka. Idan kana neman alfarma sai kai magana mai daɗi, la ba za su yi ba. To amma duk da haka manzon Allah da yake mai tausayi ne, mai jin kai ne, sai ya rubuta wasiƙa ya aika masu Mama an yukhalli bainahum wa bainal hamli, ya ƙyale abinci ya riƙa tafiya gare su, kuma sai ya yarda. Saboda haka daga lokacin mutanen Makka suka fara samun abinci. Kun ga akwai hikima kamar yadda Allah ya faɗa, akwai hikima ta wajen ƙyale kafiri ya shiga masallaci don jin wa'azi, wanda Allah da kansa ne ya faɗi wannan hikima cikin wannan aya, hatta yasma'a kalam Allah, ya ce zalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Mutane ne ba sani ba abin da kafiri yake ɗin nan, wallahi da jahilci da yawa kakan ɗauka ya sani alhali bai sani ba. Shi yasa kake gani hatta fasto yakan musulunta idan ya samu karantarwa. Labarin ya inganta, yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 216. Yalla dai abin da malamai suka yi magana a kai, ba daidai ba ne a ƙyale kafiri ya shiga masallaci sai idan akwai maslaha mai da tarin jaya, amma ba wai haka kawai a ƙyale kafiri ya shiga masallaci ba. Al-Imamu Malik kan ma yana cewa kada a ƙyale kafiri baki ɗaya, in ana maganar zamanin manzo ba a hada shi da irin waɗannan zamuna. Amma mafi yawan malamai suna ganin halaccin haka. In ka duba al'adabu shar'iyya, mujallal na 3, shafi na 339.
Wannan shine fahimtar Ibn Hajar in ka duba Fathul Bari, mujallal na 2, shafi na 136. Allah madaukake sa albarka cikin abin da muka faɗa, ya gafarta mana kuskure. Kamar da na ce, mun so mu kai karatun har aya ta 16, amma kasancewar an samu matsala nan za mu dakata. Akwai mutanen da suke zuwa daga nesa, Allah madaukake ya sauke su lafiya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا